نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الخميس 7 ga watan Sha'ban, idan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1443, wanda ya daidai da 10 ga watan March shekara ta 2022. Muna ƙara gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi wanda baya neman komi a gurin kowa. Shi ne Allah da ya kasa da kaddara wasa ya ƙara da fuskokin ma wannan masallaci mai albarka, masallacin gidauniyar Masu Islah da ke nan unguwar Dutse ne wato wajen Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, don ci gaba da karatun littafin Al-Mulakhasul Fiqhi na babban malamin addinin musulunci a Sheikh Saleh Ibn Abdullah Al-Fawzan. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da shi a cikin aljanna. Wannan shine karatunmu na 71 cikin jerin gwanon karatukan wannan littafi mai albarka. Muna cikin kitabu sala, babun salatu ahlul a'zar, wato babin da yake bayani ko kuma babun fi salati ahlul a'zari, babin da yake bayani akan sallar ma'abota uzurruka. Malam yayi mana bayani akan yadda sallar mara lafiya take da sallar mutumin da ya samu kanshi akan abin hawa ba zai iya sauka ba, kamar wanda yake cikin jirgin ruwa ko kwale-kwale ko jirgin sama ko motar da ba zai yi wa tsaya ba. Haka nan malam ya yi bayani akan sallar matafi. Muna cikin gaba ta huɗu, salatul khawfi. Malam yana mana bayani akan sallar tsoro. Al'aslu idan aka ce salatul khawfi ana nufin sallar yaƙi. Kuna ganewa? Shine asali. To amma wani tsoron da ba na yaƙi ba zai iya shiga ciki. Amma asali in aka ce sallar tsoro ana nufin sallar da musulmi za su yi alhali suna gaba da gaba ko buga in buga tsakaninsu da kafirai. Malam ya bayyana mana siffofin sallar yaƙi. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi sallah da sahabbansa raka'a ɗaya, raka'a ɗaya. Ma'ana ya yi raka'a ɗaya da waɗannan suka koma baya suka ciko, ya yi raka'a ɗaya da waɗancan su ma suka ci. Akwai ruwaya da take cewa ya yi sallah da waɗannan raka'a ɗaya suka ciko makawunansu suka jira shi, ya raka'a ɗaya ya sallame da su. To za mu tashi gaba ta gaba da malam yake cewa wa min sifati salatil khawfi, ya ga cikin siffar sallar tsoro ko sallar yaƙi, an yusalliya bi kulli ta'ifatin salatan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya raba sojojin shi gida biyu, rabi yayi sallah da su cikakkiyar sallah, rabi kuma suna tunkaran abokan gaba. Sannan yayi sallah da wasu cikakkiyar sallah, waɗanda aka yi sallar da su suna tunkaran abokan gaba. Kuna gane wannan? Shine wa min sifati salatil khawfi, ya ga cikin siffar sallar tsoro, an yusalliya bi kulli ta'ifatin salatan, annabi yayi sallah da kowace runduna cikakkiyar sallah, wa yusallima biha, kuma ya sallame Tare da su raka'a biyu su tafi, wasu kuma su zo ya raka'a biyu da su. Ma'ana annabi zai yi ɗaya sallar farilla, ɗaya nafila a gurin shi. Kun gane? Domin idan ya raba sojoji biyu, rabi suka je suka tunkari abokan gaba, rabi suka yi sallah, aka yi raka'a biyu aka sallame. To yanzu annabi ya yi sallah a zahar misali ko? Waɗanda aka yi sallah da su sai su koma su tunkari abokan gaba. Waɗanda suke tunkaran abokan gaba sai su dawo, annabi sai ya yi nafila. Kuna ganewa? Shi nafila yake yi, su kuma suna yin mene? Farilla. Tun da daman sallah ce ta tsoro kuma a wajen gari, a wani gari, ma'ana inda ya halasta su yi ƙasar, duk da raka'a biyu za a yi shi kenan, raka'a biyu a za raka'a biyu kuma nafila. Kun wannan tafi sauƙi ko? Allah ka dace da mu. Mala ya ce rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i. Al-Imam Ahmad da Imam Abu Dawud da Al-Imam Nasa'i dukkaninsu sun fidda wannan hadisi. Wa min sifati salati al-khawfi, ya ga cikin siffar sallar tsoro, ma rawahu Jabirun, abin da Jabiru dan Abdullahi ya rawaito, qala ya ce aqbalna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mun tunkaro da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hatta idza kunna bi zati riqa'i, har sai da muka je wani guri da ake ce mishi zatu riqa, sai dugu dugu. Ma'ana hadisi ne mai tsawo, ya faka wani ɓangare zai tsallake wani guri sai ya kai ka ƙarshe. Kun gane ma'anar wannan ɗigo-ɗigo ɗin? Ila an ƙala, har ya kai inda yake cewa fanudiya lis-salati, sai aka kira sallah, fa salla bi qa'ifatin raka'atayn, sai annabi yayi raba sojojin shi gida biyu, rabi sai yayi sallah raka'a biyu da su, thumma ta'akharu, sai suka koma daga baya, fa salla bi qa'ifatin ukhra raka'atayn, wadancan su kuma sai suka zo annabi ya raka'a biyu da su. Qala, sai ya ce fa kanat li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama arba'u wa lil qaumi raka'atayn. Kuna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya zama yana da raka'a huɗu, mamu kuma suna da raka'a nawa? Biyu. Anan za mu fahimci abubuwa da dama. Cikin abin da za mu fahimta, ashe ya halasta matafiyi ya cika sallah. An gane? Tun daga annabi inda ake kasaru ya yi raka'a nawa? Hudu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma wanda yake nuna mana ashe zai iya yiwuwa mamu ya riga liman sallah. Kuna ganewa? Domin annabi ya yi raka'a biyu da waɗannan rabi. Kuna ganewa? Sai suka koma daga baya, sai waɗancan suka zo. A nan za ka gane fiƙihu. Sai ka ƙaddara waɗannan da annabi ya raka'a biyu da su sun sallame. Domin idan ba su sallame ba, ya zama suna cikin sallah. Waɗancan da suke tunkarin abokan gaba sun bar abokan gaba, su ma sun zo sun haɗu. Kuna ganewa? Da annabi, to kun ga abokan gaba za su faɗo cikin wa? Kan musulmi. Da haka me za mu ƙaddara? Da annabi ya raka'a biyu sai suka yi sallama, sai suka bar annabi a ina? A zaune. Su kuma sai suka je suka tinkari abokan gaba. Waɗancan da suke tinkarin abokan gaba su kuma sai suka bar gurin, sai suka tarar da annabi yana tayyiya. Kuna ganewa? Sai annabi ya miƙe, sai suka samu raka'a biyu. Da suka samu raka'a biyu sai annabi ya sallame da waɗannan na ƙarshen. Da haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya samu raka'a huɗu, su kuma fasinjojin shi, sabban shi, dakarun yaƙi sun samu raka'a nawa? Biyu. Allah ka dace da mu. Muttafaqun alai. Wannan hadisi ne da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa hadhihi sifat, malai ce waɗannan sifofin sallah da muka dinga karantawa tun daga makon da ya gabata, tuf'alu idza lam yashtaddu al-khawf. Ana yin wannan sallar ne fa idan tsoro bai tsananta ba, ma'ana idan yaƙi bai turnike ba, ma'ana abokan gaba suna can, musulmai suna nan, shine za ku samu daman rabi su yi sallah, rabi su tunkara abokan gaba. Amma idan raƙi ya cakuɗe, To siffar sallar za ta bambanta. Sai malam ya ce fa idza ishtadda al-khawf, idan tsoro yayi tsanani, yaƙi yayi yaƙi, bala'i yayi bala'i, Allah ka tsare mu. Bi an tawasala ta'nu, ta yanda ainihin suka ya dingi jeruwa da juna. Kuna ganewa? Ya zama kawai ruwan kibau ake yi, ana taɓa wuta, shine tawasala ta'nu, suka da mashi ko harbi da bindiga, ya danganta da abin da ake yaƙin da shi, ya zama gashi nan a jere da juna. Wabbarbu, da mangari da duka ya yawa. Walkarru walfarru, alkarru walfarru shine alhujum wa taraja. Kuna ganewa? A cakuɗe, a hargitse, mutum ma bai gane wa yake gaban shi. Yaƙoƙin musulunci da yin wannan. Huzaifa ibn al-Yaman, yaƙi ake yi, shi musulmi, baban shi musulmi, aka zo ana yaƙi saboda turnikewar filin yaƙi, guri yayi baƙi irin ƙura ta ɗaga, sahabbai musulmai suka kashe baban Huzaifa, sun ɗauka kafiri. Har ya kai mutum ya kashe ɗan uwan shi saboda me? Turnikewar hatsaniyar gurin yaƙi. Amma ka ji duk da wannan bala'i sallah bata faɗi ba. Shi yasa musulmin yau wallahi ka tausaya musu. A yau musulmi sun wayi gari ba abin da ya rage musu sai sallah, kuma suka wayi gari babu abin da suke wulakantawa sai sallah. Yakin nan da bayan shi ake. Allah ya sauƙaƙa, ko in ce Allah ya jarabce mu, domin haka ce abin da ya haifar mu musulmi kaskanci a yau, rashin jihadi irin na addinin musulunci. Kaga mutum magidanci da matarsa da 'ya'yansa da surukansa baya sallah. Kuma kowace a'ila sai ka samu guda, kowace unguwa. Kaga mutum baya sallah ko a jikin shi, ko a jikin matar shi, ko a jikin 'ya'yan shi, kowa bai damu da shi ba. Kuma a zuwa hira da shi, a ci abinci da shi. Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Karka jingina da waɗanda suka zalunci kansu. Idan Allah ya tashi turo wutar jahannama har da kai. Fuqaha suna cewa ya halasta a kashe auren matar da mijinta baya sallah. Ki kashe ƙara, me yasa baya sallah? A kashe auren. Ko kuma matar da ita da mata ba ta sallah, tunda saki hannun namiji yake, kai zai sake ta. To amma mata ne za su baka mamaki. Da wahala ka ga namiji da ya damu da sallah, mata tana wasa da sallah ya zauna da ita. Da wahala. In ya damu da sallah, matar shi ba ta sallah, zai rabu da ita. Amma za ka iya samun mace fiye da 100 wanda mijinta ke wasa da sallah ko a jikinta. Ita ne za a kawo shinkafa, a kawo man gyaɗa, a kawo sabulu, a kawo bukatu, wannan ba matsala ba ne. In ma yi magana sai ka ji ta ce kabarin shi daban, nawa daban. Haka ne kuma kabarin shi daban, nawa daban, amma kuma kika damu da bai kawo sabulu ba. In aka je lahira ai kabarin shi daban za a yi mishi azaba. Kabarin shi daban, naki daban. Idan bai baki abinci ba, aka je lahira shi zai ma azaba baki ba. Amma kuma kika daga hankali. Kabarin ki daban, nashi daban. In bai miki ɗinkin sallah ba, ko bai biya miki wata buƙata ba, kuma ki daga hankalinki. Da haka mata da kuke zuwa makaranta, ya kamata a ga canji a gidajen. Duk wanda mijinta baya sallah kwata-kwata, ita wannan ƙaƙƙiyan a kashe auren. Amma idan ya zama yana sallar a gida, wannan shine ake kai ƙarar shi a mai nasiha. Ko kuma yana haɗa azahar da al'asar, wannan shine ake kai ƙarar shi a mai nasiha. Amma duk wacce mijinta baya sallah, wannan zama da shi haramun, don baki taimake shi ba. Yau an waye gari 'ya'ya ma sun fi damuwa. Sai ka yarinya ta zo ta ce malam ai ma babana nasiha baya sallah. Amma ita mace ba ruwanta. Ke da zaki iya canja miji, ita ba ta iya canza uba ba. Da haka Allah ya sauke. Kuma unguwan akwai su da yawa zankwame ba sa sallah. To Allah ya kai mu ranar mutuwa.
Wallahi duk wanda baya sallah ya mutu ba za mu yi mai sallah. Shi ne kat. Wanda ba na taba gaya muku a nan garin Zaria an yi haka a gidan wani malami a cikin siti. Ɗan shi ne na cikin shi ya mutu. Da daddare aka baka ci ala gafarta malam wani ya mutu, ya ce to shi kenan Allah shi kyauta. Sai da bari dare ya tsala sai ya tashi almajirai. Ya ce ku je ku samo mun buhu irin mai toliyan nan wanda mai tsawo wanda ake mai ƙari. Aka samu, ya ce ku ɗauko gawar ku cusa a ciki. Aka cusa, ya ce ku ɗaura kan, aka ɗaura kan, ya ce ku ɗaura a baro. Ku tafi bayan gari can ku jefar da shi a cikin kududdufi. Garin Allah ya waye aka taru a gidan malam. Hankali ya tashi, malam bai fito ba. Aka matsa, ya ce ba zai fito ba. Can aka kira dattawan malamai yan uwan shi. Aka ce an gafarta malam ɗanka ya mutu ana jiran a fito da gawa. Sai ce ai mushe ne tun aka jefar da mushen shi. A nan garin na Zaria, ku tambayi malam Talha sakataren Izala, shi yake gaya mu wannan labarin. To inda ana yin haka da mutane sun shiga taitayinsu. Kaga budurwa zan kaɗe diya ba ta sallah. Kaga mata aure ba ta sallah. Kaga magidanci baya sallah. Su ko samari haddith wala haraj. Ba za ma su irgu ba. Ku duba balbalin bala'i na filin yaƙi, amma aka ce a yi sallah. Allah ka tsare muka kare mana imani. Sai malam ya ce, fa idza ishtadda al-khawf, idan tsoro ya tsananta, yaƙi ya tsananta, bi an tawasala ta'anu, suka ya bi juna da suka, wa barku da bugu, wal karru da wal karru wal farru, shine al-hujum wa taraju, cakuɗewa da hargitsewa yayi yawa a filin yaƙi. Walam yumkin tafriqul qawmi wa salatuhum ala ma dhukira, ta yadda ba zai yi a raba mutane biyu ba, rabi su tunkari abokan gaba, rabi su ne su yi sallah. Wa hana waqtu salati, kuma lokacin sallah yi. Mala ya ce sallu ala hasabi halihim, su yi sallah yadda suka samu kansu. Rijalan suna ban ƙasa a ƙafa, wa rukbanan suna kan abin hawa, jirgin sama ne, mota ne, igwa ne, mashin ne, koma mene, doki, raƙumi, shine wa rukbanan suna saman abin hawa. Lilqiblati, su yi sallah suna kallon alƙibla, wa ghairiha, kuma su yi ta suna kallon wani wuri ba alƙibla ba. Ma'ana idan sun samu damar su yi sallah suna kallon alƙibla, su kalli alƙibla. Idan ba damar su kalli alƙibla, su yi ko ba su kalli alƙibla ba. Yumi'una bin ruku'i, suna yin ima'i da ruku'i, wasu judi da sujjada, hasaba taqatihim, yanda suka sami iko. Amin bayani menene ima'i ko? Me ima'i? Nuni. Rijalan wala yu'akhiruna as-salata. Mala ya ce dan bala'in yaki baya halasta a jinkirta sallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa mu cika da imani. Ya kauli ta'ala, saboda Allah yana cewa fa in khiftum, in kun shiga cikin tsoro na yaki, farijalan, ku yi sallah a ƙafa, ma'ana ku sauka a ƙasa, aw rukbanan, ko kuna kan abin hawa. Suratul Baqara aya ta 239. Ay fa sallu rijalan aw rukbanan, ma'ana ku yi sallah a ban akan digadiganku ko akan abin hawa. War rijalu, abin da ake nufi da rijal, karki fassara rijalan da sunan mazaji. Sai ya ce jam'u rajili, shine jam'in ƙafafu. Jam'in mene? Ƙafafu, wato masu tafiya a ƙasa kenan. Wa huwa al-ka'inu ala rijlaihi, shine mutumin da ya tabbatu a ƙafafuwan shi, mashiyan, yana iya tafiya da ƙafafun shi, an waqifan, ko kuma yana iya tsayawa da me akan kafar shi, to shine sai a ce rijalan. To kuma kalma larabci wani lokaci ko istilahin ta yana ɗaukan ma'anan lugarta. Yanda ake ce ma maza ko kuma namiji arrajul, me yasa ake ce mishi arrajul? Tsayuwarsa. Kuna ganewa?
Za ga namiji ɗaya shi yake ɗaukan gida biyu, uku, huɗu, biyar. Matan shi huɗu, kowa gidanta daban. Gidan iyaye, ƙanwar kakan shi, ƙannen shi, abokan shi. Kuna ganewa? Shi kaɗai. To shi yasa ake kiran namiji da me? Arrajul. Mazaje ake kira su ne arrijalu. To a nan sai Allah ya ce fa in khiftum farijalan aw rukbana, ku yi sallah a tsaye ko akan abin hawa. Allah ka dace da mu. Malam sai ya ce wa rukbanu, abin da ake nufi da rukban jam'u rakibin, wato jam'i ne na mahayi. Wa yustahabbu an yahmila ma'ahu fi salati al-khawf min as-silahi ma yadfa'u bihi ala nafsihi wa la yuthqiluhu. Malam ya ce wa yustahabbu, an so ga wanda ya je filin yaƙi, an yahmila ma'ahu fi salati al-khawf, ya ɗauka tare da shi a lokacin da zai yi sallar yaƙi, mina silahi, daga makami. In za a yi sallar yaƙi, ku ɗauki makamin. Wani irin makami? Ma yadfa'u bihi an nafsihi, wanda zai kare kanshi da shi. Idan kaga wani yayo kanka, dama akwai bindigar ka, sai ka harbai, ko kuma ainihin abin kare kai daga sara, ya sunan shi? Garkuwa. Kuna ganewa? Wala yuthqiluhu, amma kar ka ɗauki abin da zai maka nauyi. Kuna ganewa? Domin yanzu akwai bindiga mai jigida wanda za ka ganta kafa ta ake, bullet ɗin ya fi dubu, haka gan za ka ganta zobe. To yanzu ba haka ce za ka ɗauki wannan ba kana sallar yaƙi. Ka dai ɗauki ɗan abin da zai zama maka guzuri, idan wani ya kawo maka hari za ka ainihin kare kanka. Ya ƙaunihi ta'ala, saboda Allah yana cewa wal ya'khudhu aslihatahum, amma fa su riƙi makamansu na yaƙi. Allah ka dace da mu. Jama'a musulmi, game da muka yi muku ishara, makamin yaƙi kar ku ɗauke shi ku taƙaita shi a bindiga da takobi. Da Allah ya ce wal ya'khudhu aslihatahum, kowa ya riƙi makamin shi. Na gaya muku makamin ka yau shine ilimi. Ki a matsayin ki na uwa, Allah ya ce in za ki tafi ki riƙe makami. Me makaminki? Kuɗi makami ne. Idan kika zauna baki da kokoro, baki sana'a komai, za ki wulaƙanta. In kika zauna baki da ilimi, za ki wulaƙanta. Ku ɗaura 'ya'yanku akan ilimi, ku ɗaura 'ya'yanku akan sana'a, ku ɗaura su akan tarbiyya. Ki ƙaddara yau za ki faɗi ki mutu. Kwana-kwanan nan akwai malamin mu da ya rasu, da shi da matan shi za su tafi umara daga Madina zuwa Maka, su biyu a mota. Yana da kuma kun san Larabawa ba sa mata fiye da ɗaya, ba sa mata fiye da ɗaya. Daga shi sai matan shi, yana da 'ya'ya biyar, bakwai, 10. Za su tafi umara sai suka yi hatsari, dukan suka mutu. Wato kullum a matsayin ki na mai hankali, ki dinga suranta yau idan kika faɗi kika mutu, 'ya'yan mijinki ya faɗi ya mutu rana ɗaya, kina da 'ya'ya bakwai, me tsammanin ki rayuwarsu? Kin san yake dai ba za ta iya ɗaukar su ba, ita ma ta kanta take. Akwai bawan Allah da ya zo guri na kwanan nan yake cewa ya Allah, yake ce mun yana da 'ya'ya da yawa mata, yana roƙon Allah ya auren mishi su. Yace saboda ya san bai da mai mai sai Allah. Wal ya'khudhu aslihatahum. Yau in kika faɗi kika mutu, ke kaɗai ce a gida, mijinki bai auro wata ba. Ki shirya ma kanki yau in kika mutu, wace ce za a auro ta rana tsaka ba ta san waɗannan yaran ba ta rungume su. Amma kin san kin yau da kanki. Idan mijinki ya ce zai ƙaro aure, ba shi ya ƙaro, ki ce Allah ya sa ya zama alkhairi. Wallahi waɗannan ƴaƴan da kike ta kumfan baki a kansu, ƙarshe ba ke za ki riƙe su ba. Shine wal ya'khudhu aslihatahu. Kar ki bar ɗanki bai zuwa makarantar boko, bai zuwa islamiyya, baya koyan sana'a. Ki ɗaura shi akan sana'a. Yau ko faɗi kika yi kika mutu, mahaifin shi ko faɗi yayi ya mutu, zai iya rayuwa. Amma idan kina ganin gata ne, ma'aikaci ne mijin shi, ko kuma manomi ne, Ko kaza ko kaza, ranar da babu shi shikenan kuma sai ki zama abin tausayi. Shine wal ya'khudhu aslihatahum. Kar ku takaita makami da me? Makami na yaƙi, ilimi makami ne. Sa'annan ki dinga tura ƴaƴanki gurin ƴan uwanki. Akwai waɗanda ba ruwanta da ƴan uwanta, ƴaƴanta ma ba sa zuwa. Idan ƴaƴan ƴan uwan suka zo ta kore su, to shikenan. Wanda kika fara kika mutu, wannan yar taki da kike ganin ba kowa bace, ba ki da wata wuce ta. Ai kila ai ba uwa ku ɗaya ba, ai kaza ai kaza, duk ku gama wannan iya shege, amma ka je lahira kina kabari ki shiga cikin damuwa, ya'ya su shiga cikin damuwa. Allah ka sa mu cika da imani. Mala ya ce wa mithlu shiddatil khawfi halatul harami min al aduwi. Ya da cikin abin da ake kwatanta shi na kwatankwacin sallar tsoro lokacin da mutum yake gudu ma abokin gaba. Ba dole wai sai ana filin yaƙi ba, idan abokan gaba suka tunkaro, shi ma kun shiga cikin yaƙi, kun shiga cikin tsoro. Ausaini ko kuma ambaliya, kamar yadda ya faru a tsunami, wanda duniya ba ta manta da ambaliyar tsunami ba. Ina da aboki ɗan Indonesia, bayan an yi tsunami sai wata nake tambaye shi, yaya tsunami? Maganar kawai na faɗa tsiga jikin shi ta tashi. So da ya ce yana da cikin waɗanda suke gudu ruwa na musu. To irin waɗannan yanayi ruwa ne zai taso, ka ƙaddara tun daga Kaduna, duk abin da ya tunkaro sai ya mai da shi flat. Kuma wani ikon Allah, tsunamin nan da aka yi ko ina ya halaka banda masallaci. Duk wanda ya ruga ya zo masallacin ya tsira, amma kewaye bene sai ka ga bene hawa 30, hawa 40, hawa 50 ya rushe. Kuna fahimta wannan da kyau? Saboda ambaliyar ruwa ko guguwa ko baraki. Kun san baraki? Shine aman wuta na dutse. Mu da Allah ya kare mu. Kuma kar ku daɗa kar ku raga, duk albarka wannan karatuttukan da ake da islamiyoyi da ake yi da wazuzzuka da ake yi. Lokacin da al'umma take ganin malamai sun matsa musu, 'yan islamiyya sun takura su, ana cin albarkacinsu. Waɗannan duwatsun da suke kewaye da mu, dutsen Badarkaci, dutsen Kufaina, dutsen kaza, dutsen kaza, Allah ya tsare, Allah ya kare. Ranar da ya ambaliyar wuta daga dutse, mutum da za su halaka? Kaga dutse ya narke ya zama wuta, ko bai taɓa jikinka ba, zafin wutar kawai zai kashe mutane. To idan irin waɗannan ya faru, Allah ka tsare muka kare mu, duk an shiga cikin salatul khawf. Sai malam ya ce aw sailin, me muka ce sailin? Ambaliya. Aw sabu'i, ko kuma ketowar dabbobin yaƙi, daji. Kawai a ce zakuna sun shigo gari, ko damusa ta shigo gari, ko giwa ta shigo gari, irin dabbobin da za su kashe mutane su yi barna. To duk za a iya yin sallar tsoro. Aw khawfu fawati aduwwin yatlubuhu, ko kuma aka ji tsoron bacewar abokin gaban da ake bin shi. Yanzu wannan mutumin Bello Turji, shugaban kidnappers na Najeriya, yau da a ce an gan shi ya fito cikin gari, ana so a hallaka shi lokacin sallah yayi, to ya halasta a yi sallah irin wannan, kar a bari ya subuce, inda gaskiya ke. Amma ba da gaskiya ke ba. Yanzu wannan Bello Turji, duk bala'in da ya jefa musulmi da arna a Najeriya, a matsayin da yake, har 'yan jarida suna zuwa su hira da shi. Hirar da aka yi da shi last week ɗin nan, Bello ya bai mai raddi, ya ce ba musulman arziki ba ne. Da yake tsaye daga masallaci ya fito, shi musulmi ne. Gashi yana zaune comfortable yana hira da 'yan jarida. Allah ya sauka. To duk waɗannan abubuwan kawai babu magani sai addu'a. Mai ta addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan. To idan da abokin gaba ya zo ana neman shi, aka ji tsoron kada ya suɓuce, to za a yi mishi kwantan ɓauna a halakar da shi.
To malam sai ya ce fa yusalli fi hadhihi halati rakiban, ya halasta mutum yayi sallah irin wannan yanayi yana kan abun hawa aw mashiyan ko kuma yana ban kasa. Mustaqbil al-qiblati, yana fuskanta al-qibla, wa ghayra mustaqbiliha, ko kuma yana kallon wani wuri ba al-qibla ba. Yumiu bin ruku'i was sujud, yana yin imani da ruku'u da sujjada. Malam ya ce wa nastafidu min salati al-khawfi, za mu fa'idantu a sallar tsoro ala hadhihi al-kayfiyati al-ajiba, sallar tsoro a waɗannan nau'ikan sallah masu ban mamaki. Kaji an ce a yi raka'a ɗaya da wasu, a yi raka'a ɗaya da wasu, ko kuma ana sallah ana harbi, ana sallah ana suka, ana sallah ana kara kai. Sai ma da ya ce wa tanzimi daqiq, da tsari, haɗaɗɗen tsari daqiq wanda ya ba komai kulawa. Ma'ana musulmi ba a bashi ya shagaltu da sallah a kashe shi ba, kuma ma'ana musulmi ba a bashi ya tinkari abokin gaba, kuna ganewa, ya bar sallah ba. Sai malam ya ce wa tanzimu daqiq, sai malam ya ce ahammiyatus salati Islami, ahammiyatus salati fil Islami, za mu fahimci muhimmancin sallah a musulunci. Ma'ana sallah tana da matuƙar muhimmanci, ta yadda za mu gane muhimmancin sallah, ana yaƙi ba ta faɗi ba, ba kuma ba ta faɗi ba, jam'i ma bai faɗi ba. Kuna ganewa? Ba a ce wai kowa ya sallar shi kaɗai ba, haka za a yi har jam'in. Allahu akbar. Malam sai ya ce kuma za mu fahimci fa innahuma, domin su a wa amiyatu salatin jama'ati bizat, ma'ana ahammi za mu fahimci ahammiyata salati fil islam. Sallar yaƙi za ta nuna mana muhimmancin sallah a musulunci. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutuwa zai yi, amma me yake cewa? As-salatu as-sala wa ma malakat aymanukum. Annabi mutuwa ba zai yi, amma yana ce masahabai as-sala as-sala, ku kula da sallah, ku kula da sallah, wa ma malakat aymanukum, kuma ku lura da abin da damar ku ta mallaka na bayi da mata. Allah ka taimake mu. Ba mu fahimci muhimmancin sallah wa ahammiyata salatil jama'ati bizat, kuma za mu fahimci muhimmancin sallar jam'i bizat karan kanta. Ma'ana yadda sallah take da muhimmanci, to haka nan kuma ne sallar jam'i take da muhimmanci. Fa innahuma, domin su guda biyu da sallar jam'i da ita kanta sallah, lam yasquta fi hadhihi al-ahwal al-harija, sallah bata faɗi ba a cikin wannan yanayi mai kunci, jam'i bai faɗi ba a cikin wannan yanayi mai kunci. Kama nastafidu kamala hadhihi shari'ati al-islamiyya, kamar yadda kuma muke fahimtar, muke fa'idantuwa da wannan addini namu, wannan shari'a tamu ta musulunci, shari'a ce wacce take ta cika, ma'ana ba a manta da komai ba. Musulunci yana san da cewa musulmi za su iya samun kansu lokacin yaƙi, amma duk da haka sai aka ce to idan yaƙin ya samu ga yadda za a yi sallah. Wa ma kana rabbuka nasiya, Allah bai da mantuwa. Allah ka dace da. Wa annaha shara'at li kulli halatin ma yunasibuha, musulunci ya shar'anta ma kowane yanayi abin da ya dace da shi. In kana halin tafiya, musulunci ya tsara maka yadda za ka yi. Idan kana cikin tsoro, yadda za ka yi. Mara lafiya, mai kowa an shar'anta mai yadda zai rayuwa ya addini. Kama nastafidu, kuma kamar yadda za mu fahimci mu fa'idantu da nafiyar haraj an hadhihi al'umma, ɗauke ma wannan al'ummar damuwa. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, musulunci babu matsaloli. Na ga muku cikin alqawaidul kubra, alqawaidul kulliya al-kubra, cikin qawaid al-fiqhiyya, na ce muku akwai manya-manyan ka'idoji guda nawa? Guda nawa? Biyar. Na farko, al'umuru bi maqasidiha. Na biyu, al-mushaqqatu tajlibu at-taysir. Na uku, la darara wa la dirar. Na huɗu, Al'ada muhakkama. Na biyar, ku yi ƙoƙari. Al'umur bi maqasidiha. Al-yaqinu la yazulu bi shakk. To waɗannan ka'idodi muttafaqun alai, duk malaman fuqaha sun yi ittifaqi akai, amma tahta kullu qa'idatin qawaid. Kowace ka'ida guda ɗaya tana da ka'idoji barkatai. Waɗannan sai ɗaliban ilimi wanda suka koya za su gane, ko yana da cikin abin da za mu karanta a karatunmu na kwana wannan watan in Allah yadda. Cikin karatun da za mu yi ma ɗaliban ilimi, to akwai wannan ka'idoji guda biyar, kuma kowace za mu ba da misalan ka'idoji 7 zuwa 10 gwargwadon abin da ta ya ba mu. Allah ka dace da mu. To a cikin ka'idojin musulunci guda biyar akwai al-mushaqqatu tajlibu taysir. Kullum tsanani yana haifar da ne sauƙi. To a nan shine ma da yake cewa kama nastafidu nafi al-haraj min hadhihi al-umma, kuma za mu fahimci kore tsanani da kunci a cikin wannan al'umma, wa samahata hadhihi shari'a, da bunƙasar wannan shari'a ta musulunci, wa salahiyataha li kulli zamanin wa makani, da kuma dacewarta ga kowane lokaci da kuma kowane guri. Amma wa illa musuluncin nan annabi aka saukar mu wa balarabi a tsakanin Makka da Madina. Amma idan ka ɗauko musulunci ka kai shi Ogbomoso sai ka ga tsafi yayi. Idan ka kai shi Pakistan sai ka gan shi tsafi yayi. In ka kai shi America sai ka ga yayi. Shekara 1000 aka yi musulunci, yanzu ma daidai ne. Duk abin da ba musulunci ba yana da guri, yana da lokaci. Ku kalli Ƙur'anin nan, shekara fiye da 1000. Yau idan aka karanta wata aya sai ka ɗauka yau aka saukar da ita. Shi isa Ƙur'ani ko bai cika faɗin suna ba, ya fi faɗin sifa. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiquna lakadibun. Sunan sa aka faɗa ko sifar su? Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Inda suna Allah ya faɗa, qad aflaha Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali, ya faɗi sunansu, alladhina hum fi salatihim khashi'un, to yanzu sun tafi an kare da su. A sai Allah ya ce qad aflaha, sai ya faɗi siffarsu. Idan aka same su a Enugu da su ake, in aka same su a Makka da su ake, in aka same su a Ingila da su ake, in aka same su a Zaria da su ake. Sifa salihun li kulli zamani wa makani. Yanzu idan kika ɗauki wasiƙa ki rubuta ma mahaifinki ko mahaifiyarki ko mijinki ko ɗan uwanki, kafin ki rubuta ki gama natsuwa tsaf, ki rubuta, ki zaɓi kalmomi waɗanda suka dace. Bayan kin gama rubuta wasiƙa, kar ki ba da. Ko kuma zamani na social media, ki yi text a wayarki, amma kar ki tura, ki bari sai gobe. Gobe na yi da kin daga text ɗin sai kin ga gyara, da na canza kaza, da na yi kaza. Ma shi Qur'ani fa babu gyara. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Allah ka dace da to sai ma yake cewa za mu fahimci yadda musuluncin nan ya bunƙasa kuma ya dace da kowane guri da kuma kowane lokaci. Nas'alullah, muna roƙon Allah an yarzuquna at-tamassuka biha, Allah ya azurta mu riko da musulunci, wal wafata alaiha, Allah ya azurta mu mutu muna musulmai. Innahu sami'un mujib, lalle Allah sami'un ne mai ji ne, mujibun kuma mai ansa addu'a ne. Allah ka anshi addu'o'in mu. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Kai tsaye za mu shiga babi na gaba, babun fi ahkami salatil juma'ati, babin da yake bayani a game da hukunce hukuncen sallar juma'a. Malai ya ce summiyat bi zalika, me isa aka kira juma'a da juma'a? Li jam'iha al khalqal kathira, saboda tana tattaro mutane da yawa. Kamar janaba ne. Me yasa aka kira janaba da janaba?
Ba ku sani ba? Lishtinabiha lis-sala. Idan mutum yana janaba zai je ya sallah kai tsaye? Zai yi dawafi kai tsaye? To saboda yana nisantar wasu abubuwa na ibada, sai aka samu abin da ya same shi janaba. Daga alishtina, me alishtina? Nisanta. To haka nan juma'a, me yasa aka sa mata juma'a? Li jam'il khalqil kathir, saboda ana haɗo mutane da yawa bayan sallar juma'a da mutum biyu ko uku. Shi yasa fuka hawo malamai suka ce juma'a ba ta inganta sai an samu aƙalla mutum 12. A wani mazhabin na malikiya sai an samu aƙalla mutum 40. Kuna gane ba? To me yasa aka kira juma'a da juma'a? Saboda tana tara mutane da yawa. Wa yawmuha afdalu ayyamil usbu'i, kuma ranar juma'a ita ce mafi alkhairi falalar kwanakin mako. Fa fi sahihaini, ya zo a cikin Bukhari da Muslim wa ghairihima, da wani littafin ba Bukhari da Muslim ba, min afdali ayyamikum yawmul juma'ati. Annabi ya ce ya ga cikin mafi alkhairin kwanakinku ranar juma'a. Hadisi ne wanda Imam Ahmad da Abu Dawud suka rawaito. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa nahnu al-akhiruna. Kuma na hankalinku. Annabi ya ce mu ne yan ƙarshe, al-awwaluna kuma mu ne na farko, as-sabiquna kuma mu ne muka rigaya yawmal qiyamati, ranar tashi alkiyama. Kuna gane kuwa? Ma'ana mu wannan al'umma mu muka zo da ƙarshe, amma ka je lahira mu ne a farko, kuma ka je lahira mu ne a gaba. Mun gode maka ya Allah. Bai da annahum utul kitaba min qablina, annabi ya ce duk da akwai al'ummomin da aka ba su littafi gabaninmu. Thumma hadha yawmuhum alladhi farada Allahu alaihim, wannan rana ta juma'a ita ce ranar da Allah ya fallanta ma al'ummomin da suka zo gabaninmu. Fakhtalafu fihi, sai suka yi saɓani, suka kasa gane ranar. Kuna ko ganewa? Ranar juma'a ita ce ranar da Allah ya fi so a mai ibada. Yahudu ba su ci ba, Nasara ba su ci ba. Fa hadana Allahu lahu, mu al'ummar Annabi Muhammad sai Allah ya dace da mu muka dace da juma'a. Wan nasu lana fihi tabaqun, sauran mutane suna bin mu, mu muna ina? Muna gaba. Rawahu Muslim. A wannan hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa rawa Muslim anhu, al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim ya rawaito annahu qala, annabi ya cewa sallallahu alaihi wasallam, adalla Allahu 'anil juma'ati man kana qablana. Waɗanda suka zo gabaninmu sun ɓace, ba su gane ma, ba su yi dace da ranar juma'a ba wajen ibada. Fakana lil yahudi yawmus sabt, Yahudawa sai ya zama ranar juma'a Asabar ita ce ranar ibadarsu. Kuna ganewa? Yahudawa wace rana suke babban ibadarsu? Asabar. Walin nasara yawmul ahad, su kuma kirista su kuma wace rana suke yin ibada? Lahadi. Fa ja'a Allahu bina, sai Allah ya zo da mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa hadana li yawmil juma'ati, sai Allah ya shiryar da mu, ya taimake mu muka gane juma'a. Shari'a ijtima'ul muslimina fi, an shar'anta musulmai su haɗu a ranar juma'a, litanbihim ala idami ni'matillahi alaihim, dan a faɗakar da su girman ni'imar Allah a kansu. Wa shuri'at fihi al-khutbatu, kuma aka shar'anta yin khutba litadhkirihim bi tilka ni'mati, dan a tunatar da su da wannan ni'ima ta musulunci. Wa haffahum wa haffihim ala shukriha, kuma a kwadaitar da mutane akan falalar juma'a. Wa shuri'at fihi salatul juma'ati fi wasatin nahari, kuma aka shar'anta sallar juma'a a ranar juma'a a tsakar rana, liyatimma ijtima'u fi masjidin wahidin, dan mutane su samu damar su haɗu a masallaci guda ɗaya su yi sallah. Yau buɗe masallatai da ake barkatai ya saba manufar shari'a musulunci. Kowa sai buɗe masallacin juma'a, ba haka ake so ba. So ake yi mu koma irin da. Kun ga da a garin nan masallacin juma'a ƙwaya biyu, daga na sarki sai wannan na 'yan ɗariƙan ne.
Izala ta bayyana sai suka zama guda uku. A nan Tudun Wada masallacin Juma'a biyu ne kawai, da na yin Izala sai na yin ɗarika. A wancan lokacin Juma'a ka fi jin garɗin Juma'a. Yanzu wannan masallacin har ƙofar gidanmu sahu ne, har gidan rediyo sahu ne ranar Juma'a. Masallacin Ɗanja har bakin agwaro kasuwa da jama'a. Idan aka sauko Juma'a sai ka ji kamar idi, kaga ana share gari, yara riga wannan sai ka tambaye wace riga zan sa, a ce wannan riga Juma'a ce. To amma yanda masallacin suka yi yawa, bini bini masallaci, bini bini, duk da kuma tsakani da Allah akwai yawan jama'a, to amma duk da haka kuma yawan buɗe masallacin yana yin yawa. So in za a yi masallaci a yi gwargwadon buƙata. Allah ka dace da mu. Wa amara Allahu almu'minina bi huduri zalika ijtima. Allah madaukakin sarki ya umarci mu'minai da su dinga halartar wannan taron, wastima'il khutbati, kuma su dinga sauraron khutba, wa iqamati tilka salati, kuma su dinga tsaye da wannan sallah mai daraja, sallar Juma'a. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati, idan aka yi kira ranar Juma'a, wato aka kira sallah ranar Juma'a, sai Allah ya ce fas'au ila dhikrillah. Allah ya ce ku yi gaggawa, ku ruga, ku yi maza, ku je wajen ambatan Allah. Wa zarul bai'a. Allah ya ce mene? Ku bar kasuwanci, ku bar harkokin. Zalikum khairul lakum, wannan shine mafi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun san me kuke. To ku bani hankalin ku nan. Jama'a musulmi, da duniya da lahira Allah ya koya mana yadda ake neman su. Ita lahira a guje ake neman ta, cikin zafi ake neman ta, da gaske ake neman ta. Shi yasa Allah ta'ala ya ce idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati, sai ya ce mene? Fas'au, ku yi sa'ayi, ku tafi a guje, ku yi gaggawa wajen ambatan Allah. Amma wajen neman duniya sai Allah ya ce a ba a hankali. Sai Allah ya ce wallazi ja'ala lakum al-ardha dhalulan, sai ya ce mene? Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Allah ya shimfiɗa muku ƙasa, sai Allah ya ce famshu fi manakibiha, ku tafi a hankali wajen neman ta. Amma lahira fa a yi sauri a neme ta. Allah ka dace da mu. Allah ya ce ya ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim yana cewa kana min hadi nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga cikin shiriyar annabi sallallahu alaihi wa sallama ta'zimu hadhihi al-yawm, annabi yana girmama Juma'a, wa tashrifuhu, kuma annabi yana mutunta Juma'a, wa takhsisuhu, annabi yana keɓe Juma'a bi ibadatin, da waɗansu ibadu, yahtassu biha min ghairi an ghairihi, ya keɓance Juma'a akan sauran kwanaki. Wace ibada ake ran Juma'a ba a yi a sauran kwanaki? Sallar Juma'a. Sai mai hutuba, salatin annabi ana yi da yawa. Kuna ganewa? Wa qad ikhtalafa al-ulama'u hal huwa afdalu am yawm Arafa. Malamai sai da suke saɓani wanda Juma'a da Arfa wacce ta falala, ala qaulaini, zance biyu, kuma wajahani li ashabi Shafi'i, fuskoki ne biyu ga ɗaliban Imamu Shafi'i, wasu na ganin Juma'a ta fi, wasu na ganin kuma Arfa ta fi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance ya qara'u fi fajrihi bi surati Alif Lam Mim Tanzil. Ranar Juma'a da asubahi raka'a farko annabi yana karanta Alif Lam Mim Tanzil, wato suratul Sajada. Wa Hal Ata 'ala al-Insan, kuma yana karanta Hal Ata 'ala al-Insan. So Allah ka dace da mu. Ina ganin ya kamata mu tsaya, duk da gurin ba gurin tsayawa ba ne.
Amma gobe in Allah ya sa muna da rayuwa, za mu tashi daga inda malam yake cewa qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim yana cewa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, in muka kuskure Allah ya gafarta mana. Gabanin mu rufe, ga ɗan uwa Malam Abubakar Salu ya zo, za mu ba shi minti 4 da suka rage mana ya faɗa albarkacin bakin shi, musamman game da abin da ya shafi karatun da muka yi, sallar, muhimmancin sallah umuman da kuma ita kanta sallar juma'a. Allah ya daura mu akan abin da yake so da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.